Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallon mu da saurare, muna muku marhabin lale. Barkanku da kasancewa tare da mu wa wannan farfajiya mai albarka, wato gidan National Chairman na ƙasa, Alhaji Aminu Kaura Goje. Kamar yadda muka saba kawo maku fira da 'yan dambe daban-daban da masu kallon shi dambe da masoya damben da kuma wa'yansu daga gefe waɗanda su ba ma ra'ayin damben suke ba, ba kallonsa suke ba, amma suna da ra'ayin ganin shi wata ita wannan al'ada ta ci gaba. Muna maku marhabin lale. Za ku kasance tare da shi kansa, wato mai gayya mai aiki. In na ce mai gayya mai aiki, ina nufin Alhaji Aminu Kaura Goje, na wato National Chairman na ƙasa baki ɗaya. Alhaji Aminu, barka da yau, barka da rana irin ta yau mai albarka.
Barka ka dai, ɗan jarida.
Alhaji Aminu, gashi kamar kullum yadda aka saba, yau kuma ka zo mana da sabon tsari wanda kamar da yadda ka saba kullum, yau ka zo da sabon tsari na shi wannan dambe wanda za a fafata ranar Asabar da Lahadi. Wato shi wannan dambe da za a buga ranar Asabar da Lahadi ya ƙunshi 'yan dambe masu zafi irin su Rabe Bahagon Ebola, Silaka Bahagon Ɗan Najeriya, Bahagon Ali Kansila, Ɗan Tashi, wato Aljanin Bahagon Nasarawa, Bahagon Ali Kawoji da dai sauransu, wanda aka ce kace kasa za su cewa za su buga damben naira 100,000 100, amma ba irin yadda sauran gidajen dambe suke ba. Kai a koyaushe kakan ƙoƙarin zowa da sabon tsari wanda su 'yan kallo za a gamsar da su, ma'ana za su kashe kwarkwatar idanu. Shi wannan dambe shine an saba buga dambe fale ɗaya ɗauka, wato a buga yanzu kowa ya kama gabansa. Sai ka zo da sabon tsari wanda shi naka wato su 'yan kallo za su fita ba tare da gardama ba. Ba tare da gardama ba shine maimakin a yi yanzu kowa ya kama gabansa a riƙa cewa Allah kai mu gobe, Allah kai mu jibi, wata rana na nan ai za mu ga za a ƙure ramin mai ƙarya ko waye waye. Kai sai ka ce naka damben idan an buga yau za a ba da fansa gobe. Alhaji Aminu, me ya baka sha'awa ko kuma wa na mashawarta suka baka shawaran kirkira shi irin wannan dambe na yaya da kanan wani wanda ake yi wato bugu da ƙari, a buga yau gobe a sake? Me ya baka sha'awa haka?
To, alhamdulillah jama'a, assalamu alaikum mutanen Najeriya da ma wanda suke can wajen Najeriya, wanda suke sauraron mu, suke bibiyan mu akan wannan sha'ani na wasan gargajiya da muka sa kanmu kuma muke ɗauki nauyin yin shi. To, ina ma kowa sallama irin ta addinin Musulunci, da fatan kowa an wuni lafiya kuma an fito sallar Juma'a lafiya, da fatan Allah mai da kowa gidajensa lafiya. To, alhamdulillah, ita shi wannan harka ta dambe, kasan wasa ne dai na gargajiya wanda wasanmu ne na ƙasarmu Najeriya, wanda kowa ya sani wasan gargajiya, wasan dambe a yanzu wannan lokacin nan mai kaɗawa, babu wani wasa wanda yake na gargajiya ne wanda mutanenmu 'yan Najeriya suke sha'awa, suke son kallo, kuma suke bari aikinsu da sana'arsu su tururuwa zuwa wajen kallon wannan wasan gargajiya, ma'ana dambe. To, alhamdulillahi, kaga tun muna riƙe da shi dai yau da gobe, yau da gobe, yau da gobe, sama da shekara 30 dai ina riƙe da harkar damben gargajiya, kuma salo salo nake yi bakin duk irin dubarar da Allah ya yi min wanda zan yi ƙoƙari shi wannan damben ya samu ci gaba. To, a kowane safiya abin da nake hange kenan, wannan dai dambe ya samu ci gaba, wannan dambe ya samu ci gaba, har Allah Ubangiji ya kawo mana wani lokaci da kamfani ya zo ya shigo wannan dambe wanda ake cewa Damben Warriors. To, da Allah Ubangiji ya kawo wannan kamfani mai albarka, muka sa wannan wasa, muka zo muka fara biyan 'yan dambe naira 370,000. Ya kasance dai salaran 'yan dambe baki ɗaya mai ƙaramin ƙarfi duka baki ɗaya abin da zai ɗauka naira 670,000. Su kuma manya irin su Mai Takwasara, su Ali Kanin Bello, su Garkuwar Dutse, su Dogon Shamsu, su kuma a gangame abin da suke karɓa a duk wata za su karɓi naira 1,090,000 baki ɗaya da salarin su da alawusin ɗinsu a duk wata abin da za su karɓa kenan, bayan kuɗin ɗakunan su haka da kuɗin abinci, duk wannan ba sa ciki.
To alhamdulillahi, kuma damben sai ya zo aka ce ana buga shi, duk sanda za a buga shi sai an yi minti 2 ɗin nan. A cikin minti 2 ɗin nan ana iya yin kisa uku a cikin minti 2, ana iya yin kisa ma huɗu a cikin minti 2. In aka buge ka, idan Allah ya sa kana ganin cewa kana da ja baka kasu ba, to za a ci gaba da dambe har lokacin nan minti 2 ɗin nan yayi. Idan kuma minti 2 bai yi ba aka kashe ka, ka tashi, to za a ci gaba da dambe. In kuma minti 2 ya yi, dambe ya riga ya ƙare. Idan cikin minti 2 ɗin nan aka kashe ka, kaga an baka fansa a nan take. Idan Allah Ubangiji ya sa ka ƙara jin ƙarfi a lokacin kuma za ka kama an maka allura, to kana iya kasancewa kuma ka zo kai ma ka buɗe wuta. In an maka kisa ɗaya, kafin minti 2 ɗin ya ƙare, kai kuma ka yi biyu. To idan ka yi biyu fa, to dama ka san biyu na gaban ɗaya. Idan kuma karama, to kun zamanto 1-1 kenan. Amma 1-1 ɗin nan, wanda ya fi na farko za a tabbatar da cewa shi ne ya fara kisa kuma ya hika da point, kaga ya yi winning kenan. To don haka wannan dambe da kaga yanzu na sa na naira 100,000 ma 'yan dambe, to exactly kamar irin wannan damben ne, sai dai shi fansar shi sai an huta ya kai ya kwana sannan a ba da fansa. Saboda misali shi wannan ba na kamfani ba ne ba, wanda za a yi ne madadin kamar training da suke yi kafin su je su buga na kamfani. A ce suna bugawa haka nan ba tare da an yi masu wani ihsani ba, to ƙara a ɗan yi masu wani ihsani su ɗan buga, ya zama masu wannan kamar training. Saboda ɗan wasa idan bai yi wasa ba, sai ran da zai buga wasa zai yi wasa, to wasan shi zai koma baya. To shi yasa muke ɗan sa musu wannan kuɗi da ba su kai suka kawo ba, saboda su ji daɗin buɗe wuta su yi training, saboda in wancan damben ya zo su samu damar da za su buga dambe mai kyau. To shi yasa wannan dambe na sa mashi dambe da fansa. Ai kamar shi damben kamfanin ne. Damben kamfani shine babban dambe da fansa, tunda nan za ka kashe, nan za ka yi kisa, kuma za a tashi a miƙe kuma a baka a fansa. Kaga inda rabon ka ƙara ka ƙara, in kuma ba rabon ka ƙara, shi yana da rabon ya ainihin fansar shi ta kwana gida, sai fansar shi ta kwana gida.
Yauwa, national chairman, ka taɓa mana inda yake mana ƙaiƙayi da ka ce damben shi Warriors. National chairman, shi damben Warriors ɗin nan, mun samu ƙorafe-ƙorafe da yawa a gurin masu kallo kuma daga sashe daban-daban. Idan ban manta ba, akwai mai sunanka Alhaji Aminu Kabuga wanda yake mazaunin Legas ne. Ya kira mu direct kira, ya mana ƙorafi da yawa, ya ce shi bagurmaɗi ne kuma yana matuƙar jin daɗin kallon wannan dambe, especially da aka samu ci gaba ta ɓangaren shi wannan dambe ya zama kamfanin sun shigo ciki. Ya ce yana miƙa godiya sosai a gare ka, especially kai national chairman na ƙasa Alhaji Aminu Ƙaura Goje. Ya ce shi ma sunansa Alhaji Aminu Kabuga, mazaunin wato Saudi Arabia. Ya ce a gaya maka Alhaji Aminu, babu abin da za su ce maka sai Allah ya saka maka da alkhairi, irin ka irin a Mamman Bashar Ɗanliti da dai sauransu. Ya ce amma wani gyara da yake so ku yi ƙoƙari ku yi shine, ko kuma a tambaye ku, shin me yasa a Mai Takwasara yake son ya riƙa kawo matsala wato a cikin dambe? Ya ce mutane biyu ya kalla masu dambe, wato masu buga damben gargajiya, wanda suke da irin wannan aƙida ta Mai Takwasara, shine a duk sanda suka kashe mutum ya kasu, wato shi Mai Takwasara da kuma Ilele garkuwan Mai Cadi. Ya ce duk wanda suka kashe, kowanne irin kisa ne ya kasu. Amma shin me yasa su idan aka kashe su ba sa ɗaukar ƙaddara? A duk sanda aka kashe su sai sun tayar, sun yi ƙoƙarin su tayar da rigima. Su sun yadda su ci galaba, ba su yadda a ci galaba kansu ba. Wannan al'amari fa ci gaba ake so ba ci baya ba. Ya ce a miƙa saƙon nan zuwa gare ka, me yasa haka?
To alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambaya da aka yi min, kuma mutanen Saudiya na tabbatar da cewa 100% suna tare da ni. Saboda in ban manta ba, akwai lokacin da Bahagon 'yan sanda ya ɗan yi wata rashin kunya ga sapotan mu, kuma mu a matsayinmu na ƙungiyoyi ba mu da wasu wanda muke bugun gaba da su da ya wuce sapota. Ya ɗan yi rashin kunya zagin sapota, wanda na dakatar da shi kimanin wata 6.
Hada su kansu 'yan Saudiya suka kira ni suka ce lallai wannan hukunci da na yi ya yi, amma dai a sassauta. Na ce to gaskiya ne, ba matsala. Ka san shi yaro duk yanda kake son shi, idan zai yi rashin kunya ka ƙyale shi, to ba son shi kake yi ba. Bahagon 'Yan Sanda kafin duk wani supporter ya so shi, mu muka yi kowa son shi, saboda duk inda aka ce maka mai gidan wasa yake yana son dan wasa na gari, ko ba haka ba? To amma da ya zo ya rashin kunyan nan, ba dan mu ba, mu idan ma ya mana rashin kunya mun saba da su, sun saba da mu. Amma supporter mu ba za mu taɓa bari ba ɗan dambe mu supporter mu rashin kunya mu zura mashi idanu, ba zai taɓa yiwuwa ba. Saboda muna da manyan manyan supporter daban-daban, kala daban-daban, kuma kowane mun san irin ƙaunar da yake mana, ko ba haka ba? Ko da waɗansu shaidanu sun je sun haɗa mu da wasu supporter, to su supporter sun san abin da suke yi, kuma mu mun san tsakaninmu da su ba mu da problem. Amma a hankali a hankali idan su gane wannan wasa yadda shike, za su tabbatar da gaskiya al'amari, wannan alheri ne muka kawo, wannan ci gaba ne muka kawo, tunda har abada ci gaban nan da muke buƙata su ma suke son 'yan damben nan su yi, to shi muke so. Ba mu tabbatar da cewar mu tsakaninmu da su akwai wani problem ba, sai in sun gane gaskiya, mun tabbatar kuma da sun gane gaskiya sun ƙibinta, shine za mu tabbatar da cewa to inda suka nuna daban. Amma supporter duk da ka sani manya-manya kaf ɗinsu, wallahi ba ni da problem da su, kuma ƙungiyar damben gargajiya ba ta da problem da su, ko ba haka ba? Saboda mun tabbatar da a hankali a hankali in suka gama fahimta, su gane kamar yadda suke son yaran nan su ci gaba, mu ma haka muke so su ci gaba. To in Allah yadda za mu koma mu ɗinke tsintsiya maɗaurin mu guda tsakaninmu da su, kamar yadda muke da su a da, haka yanzu ma muke tare da su. Don haka kaga wannan mutane supporter 'yan Saudiya, wannan magana da suka faɗa suka tuntuɓe ni kuma na ji daɗin ta. Ai iya bakin ƙoƙari da mu kaɗai ƙungiyoyin dambe muke ta da wannan ƙoƙarin, kuma kowa duk mai kallon dambe ya san halin 'yan dambe. Iya ƙoƙari duk wanda ya riƙe 'yan dambe aka ce maka ya samu tsawon wata 6 yana riƙe da su, to wallahi bari in gaya ma, state baki ɗaya zai iya riƙewa, ko ba haka ba? To komi sai da haƙuri. Mun tabbatar da ana yin wani kuskure, ana samun wani mistake, ba wanda zai ce shi a al'amuran shi ba wanda bai kuskure, kowa na kuskure, sai dai a ta haƙuri da mu. Kuma inda aka ga akwai gyara a kira mu ko a gaya ma 'yan jarida su gaya mana mu gyara. Ba wanda ya isa ya ce shi ya fi ƙarfin a gyara mashi abu. Balantana shi wannan wasa na jama'a ne, duniya ce ke kallo. Kuma yanzu tsarin da aka ɗauka na farko, kaga kamfanin nan ya shirya asibitota na musamman na 'yan dambe a Najeriya. Na biyu, ya shirya tsara makarantu na musamman a Najeriya wanda 'yan dambe za su ɗauki ilimi na addini, za su ɗauki na zamani. Ana buƙatar ɗan dambe in mun je Saudiya, in magana ta kama da Larabci, ɗan damben mu yayi. Idan muka je American, idan magana ta kama da Turanci, ɗan damben mu yayi. Don haka in ka tsaya nan ka diba tsaf, kai bidiyon cikin gurin nan da muke, makaranta ce academy ta Dambe Warriors wanda aka gina. In ka diba nan haka, duk wannan turawan da za ka gani, in ka diba za ka ga 'yan dambe ne da ainihin shugabannin damben. Ka gani? Don haka shi yasa in Allah ya yarda ci gaba ya zo ga 'yan dambe, ci gaba ya zo a Najeriya, ci gaba ya zo a matasan Najeriya. In Allah ya duniya dan manzo bi iznillahi, kamar yadda ka san 'yan ƙwallon Najeriya da 'yan ƙwallon ƙasashen waje suke sayan manya-manyan motoci suna hawa, suna gina manya-manyan gidaje suna shiga, suna taimaka ma 'yan jiharsu, 'yan ƙasarsu, 'yan uwansu, abokansu, uwayensu, matansu. To in Allah da ɗan damben Najeriya sai ya kai wannan level ɗin. Iya burina kenan.
National chairman na ƙasa, shin kamar shi saƙon Alhaji Aminu Kabuga da ya yi, wanne mataki ko wanne gyara za ku yi game da irin wannan? Akwai Abubakar Abubakar daga Tafawa Balewa, wato Bauchi kenan, garin Bauchi, shi ma ya yi irin wannan ƙorafin akan Garkuwan Dutse.
Garkuwan Dutse, wato shi ma ya ce an yi irin wannan damben, wato an yi wani dambe makamancin wannan a garin Kano. Ya ce wanda aka buge shi Garkuwan Dutse, wato wani ya buge shi, shi ma yana tashi wato ya buge shi. Ya ce wa duk irin wannan ya kamata ya zama akwai gyara da discipline a cikin al'amarinku, muddin ana so a samu ci gaba. Idan mutum ya kuskure, wato a gaya masa kuskurensa don ya gyara. Idan ya ƙi gyarawa, a aje shi a ɗauki wani. Wanne shirye-shirye kuke game da shi irin wannan?
Yau wato alhamdulillah, kaga da dai shi dambe nan da kake gani, kamar yadda ce maka, iya mu ƙungiya ciyamomi na state mu muke riƙe da shi. Yanzu kuma kamfanonuka sun fara shigowa. Yadda kamfanonuka suka fara shigowa, kaga dole ne a yi discipline fiye da na da. Dole ne a yi discipline fiye da na da. Bayan haka, kamar yadda na gaya maka, yanzu damben ma in ana gobe za ka buga dambe, sai an je an yi test ɗinka a asibiti, doctor ya yi test ɗinka, an tabbatar da lafiyarka, an tabbatar da baka sha komai ba, saboda mun sa dokan shaye-shaye. Ba ma buƙatar ɗan dambe yana shaye-shaye. Muna da CID wanda suke yawo ma, idan suka tabbatar da cewa ɗan dambe ne kai, in aka gani kana shaye-shaye, za a yi bidiyon ka, za a yi hoton ka, a ɗauko mana kai a zo, saboda in aka kawo ka gabanmu kar kai mana gardama. Idan kai gardama, za a nuna maka hotonka, za a nuna maka bidiyon ka, abin da kake sha. Kaga za a yi maka discipline. In ta kama a caje ka, a caje ka. In ta kama a dakatar da kai, a dakatar da kai, duk iya bakin laifinka. Idan ta kama ma a canza ka, muna da extra yan wasa da muka ɗiba, wanda extra ne in case idan wani ya yi laifin da bai dace ma ya buga wasan, to ba zai buga shi ba, za a ɗauko extra a sa, ko ba haka ba? Kuma shi yasa kaga mun ce muna buƙatar yaran su biyayya, su biyayya. Idan suka yi biyayya, ba abin da ba za su samu ba. Su biyayya farko ga iyayensu, su samu abin da kuɗi ba zai samu musu ba. Su biyayya ga supportansu, su samu abin da kuɗi ba zai ba su ba. Su biyayya ga shugabanninsu. Don haka shi yasa aka gina makaranta, aka gina musu asibitoci. Kuma idan mutum zai buga dambe, sai an yi test ɗin shi, doctor ya yi test ɗin shi, an tabbatar da bai sha komai ba. Saboda kamar yadda muka buga dambe tsakanin Saudiya da Najeriya, kowa ya gani an buga da Balarabe da Bahaushe. To haka kuma aka buga da ɗan Algeria da Najeriya, kuma kowa ya gani an buga wannan dambe. To haka muke sa ran insha Allahu mu ma mu riƙa fita waje tare da yaran nan, muna bugo wasa, muna dawowa gida in Allah ya yarda.
Daga ƙarshe, Alhaji Aminu Kaura Goje, wato national chairman na ƙasa, a gurguje, duk da duban time ya harare mu, a gurguje, wannan albishir za ka yi masu makalla wannan wasa na faɗin duniya baki ɗaya bisa wannan shi dambe da za a buga gobe da jibi? Bayan shi wannan dambe da ka ware, gagarumin dambe da ka ware, akwai wasu dambaye daban-daban wanda ba sa daga cikin na kuɗin, wanda su ma masu ƙayatarwa ne sosai sosai?
Yi mana, ai kowa inda mai kallon gidana ne, kai ka sani, inda za ka kalli Ɗan Gulbi TV, kuma in kuma za ka kalli Dambe Lagos, ai ka san dai kana kallon dambe ana biyan ka.
Dambe Lagos.
Duk wani mai kallon gidana Ɗan Gulbi TV ko Damben Lagos, ai ya san da cewa ana dambe. Kuma ai kowa yana ganin masu kula da gidan damben da masu hura damben ba yara ba ne ba, ciyamomi ne ke riƙe da damben. Mai busan nan ya san dambe, mai gidan dambe ne, ciyaman ne sukutun, kuma ya san yadda ya kamata. Don haka duniya ta san shi, kowa ya san shi. Don haka tabbas ko da ba damben gasa ba, kowa ya riga ya sani, in dai suna kallon damben gidan damben Lagos ko Ɗan Gulbi TV, to suna kallon cewa ana biyan duk wanda zai shigo kallon dambe. Don haka ni ba sai na cika baki ba, na san abin da gidana shi. In dai Allah ya baka ikon zuwa, to ka zo kai kallo. Ina fatan kuma yadda za ka zo, Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, amin. Masha Allah. Masu kallon mu da sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen shi wannan shiri. Ni mai gabatarwa, wato Halilu namu, nake cewa ku huta lafiya. Ku kasance tare da mu kuma nan ba da jimawa ba, insha Allahu za ku ga mu ɗauke da wasu 'yan damben daban-daban wanda za su buga shi dambe, wato wanda za a buga na gobe idan Allah ya kai mu. Ku huta lafiya.